Duk wanda kaga an kawo hadisi sai tsaya yana auna, yana gani kamar wannan anya zai yiwu, to ai shikenan, magana ta kare, ya faɗi tun daga can. Hankali baya da hankalin da zai auna nassi, sai dai nassi ne zai iya auna hankali ya gane wannan mai hankali ne ko wannan hankalin marar hankali ne. Idan ka bar hankalinka, bari in baku misali, sai ya yi wasa da hankalinka. Shi hankalin ƙarshe in ka ce da hankalinka ne fa, to sai ka zo ka ce ba Allah. Saboda bari in gaya muku, akwai Allah lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, eh, yayi ta wahayi. Akwai aya lokacin da aka fara farkon halitta, lokacin Annabi Adam, eh, shi ya halicci Annabi Adam. Akwai Allah lokacin da ya halicci al'arshi da aljanna da wuta, eh. Akwai Allah lokacin da ya kaza da to kafin nan fa, kafin nan sai kai ta yi can, hankalinka sai zai fara bugawa, ya ce kai, before ba, before before ba. Kuna fahimta? Ashe hankalinka yana da iya inda ya tsaya. Kun sa abin da ya sa wannan duk na gaya muku ne fa cewa ko kana grade 3 akwai inda ba za ka shiga ba. Shine lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi halitta, sai sanya time. Kuna fahimta? Komi da ka gani halittar Allah ne fa. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun wa khalaqa kulla shay. Komi Allah ne halitta, including time. To shi ne Allah ya halicci time. Shine lokacin da abubuwan da za a auna su da time suka come into existence, sai Allah ya halicci time. Na so ku fahimci wannan abin da kyau. Allah ya halicci time ne bayan ya halicci abin da za a auna shi with time. Kafin Allah ya halicci abin da za a auna shi with time, ba time. Don haka lokacin da ake before time, to lokacin Allah kaga ba za ka auna with time ba. To yaushe zaka Allah kaga bai da farko kenan. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Yanzu wannan duniyar ai ana auna time ɗinmu da rana ne ko? Sha ce rana in kai 24 hours, yanda rana take juyawa, ba shine ba? Rana tana nan tun fil azal ne ko yin ta aka yi? Wata da shine ake auna watanni, wata da take fitowa da ita ake auna wata ko? Sai a auna rana, sai a auna yini, sai a auna days da weeks da months da years da sauransu. To kafin Allah ya yi rana da wata, akwai buƙatar a yi measuring in time? To lokacin kaga ba a ma buƙatar time. Saboda haka kwakwalwarka za ta tsaya ne iya daidai inda aka fara tunanin existence of something. If nothing exists, then time is immaterial. Kuna fahimta da kyau? To ai akwai lokacin da Allah ne kadai ba komi. To lokacin ba bukatan time. Don haka ya zaka auna Ubangiji da time? Time shi ma halittarsa aka yi ai. Sannan idan aka bar kwakwalwarka, ba ma kafin ba, har bayan ma za ka samu matsala. Shine yanzu idan aka shiga aljanna da muka faɗa ɗin nan, sai aka barka ka shiga. Na ce ba za ka fita ba, kai ma ba ka so ka fita. Kuma za ka zama yaro ne saurayi ɗan shekara 30 da wani abu. To za ka yi ta zama ne a ciki har abada. Ka zama nan har abada? Kwakwalwa ba za ta iya auna har abada ba. Shine a ce forever, shine eternal, shine abin da bai da ƙarshe. In ka bar kwakwalwarka tana ta yi, tunda kwakwalwarka tana da iyaka, in ta je ƙarshe ta daka, za ta sake dawa, sai ce to sai kuma me bayan can? To babu bayan ai. Kuna fahimta? So nusus ba a auna su da hankali ko kaɗan. Nusus shar idan Allah ya faɗa, to kar ka auna ka ce za ka gwada da hankalinka, don in ka ce za ka yi ma za ka ɓata wa kanka lokaci ne. Gafarta malam, yanzu a ce shekarunka 60, daga yaushe za a fara ƙirga shekara 60 ɗin nan? To ranar da aka haife ka. Yanzu idan na barka kai da kanka, ba wanda ya taba gaya maka, za ka gane cewa shekarunka 60 ne? In ba wanda ya taba gaya maka, kai da kanka, kai kanka yaushe ne ranar da aka haife ka, ka ce 1, gobe sai ka ce 2, ranar suna sai ka ce 7. Gafarta malam, ran da ka shigo duniya farko me ya faru kana shigowa? Baka sani ba? That was day one.
An yi da kai ko ba a yi da kai ba? Amma ba za ka iya tunowa ba. Kuma inda za a barka kai kaɗai ne kake rayuwa a duniya, ba za ka taɓa iya sanin. Kawai sai dai ka ganka ne yaushe ka fara, kai ma baka san yaushe ka fara ba. To amma wannan hankalin da ya kasa iya gano kanka, ya zaka ce zaka gano Allah da hankali? Sannan babanka ka tashi sai kawai ya ka ce maka yanzu kana 5 years kana, sai ka yarda. Kuma yanda na ce 60 ɗin nan, baka yi denying kowa cewa yanzu yau a 60 ba, kuma ka san ba da kai aka yi ba, ka yarda. To yanzu babanka ya faɗa ka yarda, Allah kuma ya faɗa ka ce ba za ka yarda ba? Shi na babanka ka auna da hankali ne ka gane? Inda hankalinka ne ba za ka taɓa yarda cewa you are 60 ba. Ka gani an rubuta ne, an je asibiti, duk za a iya haɗa baki da asibitin duk a rubuta ba gaskiya ba, amma ka yarda kai you are 60. Ka yarda da labarin babanka, ba ka yarda da labarin ubangijin babanka ba. To idan mutum ya kai zai gane cewa akwai athawabit, maganganun Allah da maganganun manzan Allah sallama sun kai ƙarshe wajen gaskiya. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, ƙarshen adalci kuma ƙarshen gaskiya kenan.